Ka zan zo nan littafi kuma zan koma. Gashi wannan ɗan gidan Malam Ɗahir Bauchi ne.
Shehina da shehin babana Ashamsuddin Ashams Muhammad ibn Abil Hamari, wannan shehin daga cikin karamominsa yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a farke kuru sau da yawa, ba wai sau ɗaya ba, sau da yawa, in ji Ibn Hajar Alhaitami. Ya ce shehina ne ko shehin babana ne, yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuru sau da yawa, sau da yawa. Ya ce hatta ya lahu annahu yas'alu fi shay'i fa yaqulu hatta a'ridahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yus'ala fi shay'i. Yace har ma kai tsaban yadda yake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma yana faruwa masa idan an tambaye shi wani abu na sha'anin addini, sai ya ce kai, ku dan jira, ku dan saurara, sai na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsaban wayan da yake ganin Annabi, idan an tambaye wani abu sai ta
An gane? To bari ku ji.
Dan saurara, sai na tambayi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bari in tambayi manzo Allah. Thumma yudkhilu ra'sahu fi jaybi. Inda zai tambayi Annabi, juyawa kawai yake ya ɗan yi haka, zai ɗan kauce ne kawai ya juya haka, shikenan sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuruku, ya tambaye shi, ya Rasulullah, ya tambaye shi menene kaza da kaza da kaza, hukuncin kaza da kaza ɗin nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kaza da kaza ne. Shikenan kuwa sai ya zama yadda ya fara ɗin nan, ya bada labarin, haka yake kasancewa, haka yake.
Kamar yanzu majalisar nan na karatu, ina cikin karatu sai ku gana ɗanyi haka. In na ɗanyi haka sai in dawo sai in ce muku ai ma'aiki ne yanzu ya ce mun kaza ce. Lalla yanzu ana cikin karatun nan na juya sai na ce muku ai ma'aiki ne yanzu ya ce kaza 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 kaza, sai na dawo ka ci gaba. Ai na ganin wallahi sati mai zuwa wanda zai sake dawo karatun nan. Mafi ƙarancin uzurin da za ku ba ce to ko dai malam yayi gamo ne ba mu sani ba, ko dai me ke faruwa ne, amma dai kan akwai wata matsala. Ka gani?
La ya takhallafu an dalika abadan. Ba a taɓa samun abin da ya faɗa ya ce Annabi ya gaya masa ya saba ba tun da yake. Ya ce daga ƙarshe Ibn Hajar Alhaitami ga shi nan ya yi nunin, ya ce fahdar.
To kun ji abin da yake faɗa a nan gurin. Na faɗa muku na ci irin waɗannan abubuwan suna nan mun tara su, sun fi guda nawa barkatai, ba za su ƙirgu ba. To shi yasa na ce muku ita wannan gabar ba ta buƙatar a yi sauri a tafi da gudu. Wannan littafin Aljawabul Mufid ne a Lisa'ilul Mufid na Alhafiz Ahmad, wanda ake sanin sa da As-Sadiq Gumari. Gumari ɗaya ne daga cikin sufaye wanda suka yi zamani da Al'allamatul Albani, malamin hadisi ne babba. A wannan littafin nashi yake faɗa ga abin da yake faɗa, bari ku ji akan Shehu Ahmadu Tijjani. Ya ce Ahmadu Tijjani wa ba'ad, ya ce fa Ahmadu Tijjani a shafi na 65, mutumin kuma ƙasar Magarib ne fa, garin da Shehu Tijjani yake, ƙasar da yake. Sai ya ce wa ba'adu fa Ahmadu Tijjani laisa inda na ma'adudan minal muslimina. Ya ce Ahmad Tijjani mu a gurin mu bai cikin wanda ma muke ƙirga shi a matsayin musulmi, in ji Gumari. Fadlan an yakuna min al-awliya, ballantana ma ya zama daga cikin wali. Su ya haƙuri yan ɗariƙar Tijjaniya, ba ni ne wannan magana ba, Gumari, kar a tafi su je su ce na kafirta malamin su ko na zage shi ko a'a, ni karantuwa nake ga abin da ya ce. Sai ya ce bal huwa akbaru dajjalin, shine dujal mafi girma arafatul ummatul muhammadiyya, wanda al'ummar Annabi ta sani. Yace min albi'satin nabawiyya ila yawmina hada, ya ce tun daga lokacin da Allah ya aiko Annabi har zuwa yanzu, ya ce babu dujal mafi girma kamar Shehu Tijjani. In ji wa? In ji Gumari. Sai ya ce wa huwa akbaru mudillin, shine mafi girman wanda yake batar da mutane. Wa afjaru fajirin, shine mafi fajircin fajirai. Biliya bihi hadal maghrib al manqul li su'i hazzihi, wanda aka jarabci ƙasan Maghrib da ita saboda mummunan rabon da yake da shi. Sai ya ce walau atalaqna inanal qalami fi dhikri fujurihi wa kufrihi, Da za mu saki ragaman alƙalaminmu wajen faɗar kafircin Shehu Tijjani da fajircinsa, wadda la'ilil qati'a, da kuma dalilai wanda suke yanke, ya ce la asma'ana kal ajabal uja, da mun ji yadda kai mamaki abin ban mamaki. Sai ya ce bi haisu, ta yadda lamma tubi a kitab mushtahal khariqil jani ihtaraqna mu'allifahu li kaunihi lam yushir ila ashari makhazil fajir Tijjani qabbahu Allah mimma nahfazuhu wa na'rifuhu. Sai ya ce ihtaqarna, sai maka wulaƙanta yayin da aka buga wannan littafin Mushtahal Khariqil Jani. Yace ihtaqarna mu'allifahu, sai muka wulaƙanta wanda ya rubuta wannan littafin, likaunihi, saboda kasance wanda ya buga wannan littafin, lam yushir ila ashari makhazil fajir Tijjani, bai ma yi nuni ba zuwa ga 1/10 na ababen kunyatar. Sai ya ce masa fajiri kaza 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 kaza. A yi haƙuri, kasa ce man zagi malamansu. A'a, ba mu ne muka faɗa ba, abin da Gumari ya faɗa ne nake karantuwa. Sai yake cewa qabbahu Allah, Allah imuna na masa, mimma na hafazuhu wa na'rifu, abin da muka sani muka haddace. Sai ya ce falau taslama minna ma na'lamu lakana kitabuhu qumbula dari'a fi kabdil mubtadi'a min atba'ihi wa mutaqadatihi, bal la nabra'u mu'taqadati wilayatihi min fasadi dini. Har zuwa inda ya ci gaba da maganganu dogaye, yake cewa id la ya'taqidul muslimu Tijani mu'minun billahi wa rasulihi. Yace la ya'taqidu islam at-Tijani mu'minun billahi wa rasulihi. Yace duk mutumin da ya imani da Allah da manzon Allah ba zai taba kudirce cewa Shehu Tijjani musulmi ba ne. Sai yake cewa fadlan an wilayatihi, ballantana ma ya ɗauka waliyi ne. Yayi magana doguwa akan shi, ga maganan nan a cikin wannan shafin inda ya faɗa shi Shehu Tijjani. Idan maganan an ga annabi, an haɗu da annabi, ya ba da saƙo, saƙon ya zama addini, daga nan ne. Shi kuma Shehu Ibrahim Inyas, a littafin shi wannan diwanin shi, akwai wanda ne makin da yawa, don diwanin ba nuska guda ɗaya nake da shi ba. A satin da ya wuce mun kawo gurare da dama inda shi da kansa ya tabbatar da cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba guri ɗaya ba, irin su ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainatil mukhallisu, irin su wato ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqazatan bi Farisa, ya ga annabi kuru-kuru a Faransa, har sai da ya zo yana tambayar mutanen Faransa cewa hal zakal mahallu mahalluhu, wai dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a Madina, a Faransa yake? A yayin da ya kira ta shi da kansa ice mata darul fasiqina kusala. Da wasu gurare da yake cewa ya ga annabi Amina, har manzon Allah ya ɗauki kyauta ya ainihin wato bashi bayan sun haɗa Amina da makamantansu, inda yake ta faɗa ya ga annabi, ya ga annabi, ya ga annabi, ba zai ainihin wato ƙirgu ba a wannan diwanin nashi a gurare da yawa da yake faɗa cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ainihin wato wasallama. Da haka da yake cewa ya ga annabi, ya ga annabi, ya ga annabi, irin su a bayan ma cewa ya ga annabin da tabbatarwa da kansa cewa ma shine annabin wasu guraren da kansa. To da ya zo irin su gashi nan wa athafani ma la abuhu bi sirrihi bi sukurin wa sahwin inda sahin wa sa'ihi wa fil hajj yawm al-eid bil khaf min minan. A ranar aikin hajji a nan masjid Khaifa Amina jiharan atanil Mustafa bil mana'ihi, kiri-kiri ya ga annabi, har annabi ya ɗauki kyaututtuka ya bashi. Shehu Ibrahim Inyass ya manya ya faɗi gurare, kuma mun faɗa mun ce cikin kwanakiri ya sa ya taɓa cewa mutanen Sierra Leone sun yi mafarkin za su ga annabi, ya je suka gan shi, a shi fassarar mafarkin shi ne wanda za a gani a matsayin wa? A matsayin manzan Allah. To duk da aka je aka dawo, Shehu Ibrahim Inyass bai bar duniya ba sai da Allah ya matsi bakinsa ya tabbatar da cewa ƙarya ne, ba a ganin manzon Allah. A wancan lokacin na taɓa so in karanta sai na manto ban zo da shi ba. Ga shi a tafsirin Safiriya da tafsir a mujalladi na 2 a shafi na 166 daidai, Lokacin da ya zo yana fassara ayan, wato wallazina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika ashabul jahim, sai ya kawo kafin ya zo ya fassara ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu at-tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. Sai Shehu Ibrahim Inyass yake cewa hana hanul yawma fil qarni rabi'a ashara, ga mu yanzu muna karni na 14. Sai ya ce ma ra'aynar rasula, sai ya ce ba mu ga manzon Allah ba, wala ra'aynal mu'jizati, kuma ba mu ga mu'jizojin manzon Allah ba. Sai ya ce sami'ina bihi wa sami'ina bil mu'jizati, mun ji labarin da Allah ya aiko annabi da kuma labarin mu'jizojin. Sai ya ce wa ra'aynal qur'ana fa amanna bihi wa saddaqnahu. Alqur'ani yanzu na hannun mu ana ganin shi ko ba a ganin shi? Yace sai muka ga qur'ani, muka a imani da shi, muka gasgata shi. Sai ya ce ha'ula'i quraishin shahadu wajhahul kari, ga quraisha wannan su suka ga manzon Allah kiri kuru da kuru, wa ra'aw mu'jizatihi wa ma amanu bihi, gashi sun ga mu'jizojin annabi amma ba su imani da shi ba. Yanzu wannan magana da shi Ibrahim ya faɗa, ya ce ba mu ga manzon Allah ba. Allah bai matsa bakinsa ya faɗi cewa ba a ganin annabi a ƙarni na goma sha nawa? 14. Shi da kansa ya faɗi cewa ba a ganin manzon Allah. To sai dai kawai in ka kawo wannan za su yana maganar shari'a ne a haƙiƙa kuma da kuma wannan haƙiƙa ce suke musu, suke cewa ba za ta yi ba. To irin waɗannan ababen, kamar yadda na faɗa, billahi lazi ana nan da su da yawan da ba za su ainihin wato ƙirgu ba, waɗanda waɗannan mutanen suke faɗa suka tabbatar da cewa eh, kuma tare da guraren nan da yake faɗa cewa ya ga manzon Allah, daga ciki akwai Faransa. Shi da kansa ya tabbatar da cewa Faransan nan darul fasiki na kusala, gari ne nawa na fasikai, haka ya ainihin wato faɗa. To yanda da lokaci, hatta maganin cewa wani malami yana iya sahahawa ya da'afawa ba ta hanyar ilimin hadisi ba, abin da ya inganta a ilimin hadisi, wani ya zo ya ce maka a'a, shi ya ga annabi ya ce bai inganta ba, wallahi duk akwai shi a nan gurin inda lokaci ya bayar.